Tafiya. To ga sirri wanda za mu bada mu jarraba. Gashi na zo gaban shiriya. Wannan ita ake kira da suna shiriya raɓi ki kashe. Wannan shiriya idan ka diba ta, akwai tsamiya da ta hito jikinta. To haka ake zuwa gindin shiriya wadda tsamiya ta fito a jikinta. Haka zaka zo zaka sassaƙe ta kamar yadda kaga ina yi, kamar yadda kaga ina yi. Ana sassaƙe ta gabas, yamma, kudu, arewa. Zaka zo idan ka sassaƙe ta, zaka tai da ita gida, sai a shanya ta. Idan aka shanya ta ta bushe, in aka shanya ta bushe, za a daka a mai da shi gari, sai ka sa a rubuta maka Yasin ƙafa 9. Yasin ake rubutawa ƙafa 9. Wannan gari na sassaƙen shiriya da sassaƙen ita kankin kanta wannan tsamiya wanda ka sassaƙa jikin shiriya kenan. To bakin gwargwadon misali su ake zuwa sai a yi zubawa. Za ka sha shi tsawon kwana 3 zuwa kwana 7. Bi iznillahi, mutum ko da zai taho ya shigo cikin al'amuran kasuwancinka don ya tarwatsa maka kasuwancinka, ko ya ɗauki kuɗi ya baka wanda za su tarwatsa maka kuɗi, ko ya shigo wata mu'amala wadda zai wargaza maka mu'amalarka, bijayi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba dai muke yi ba, Allah shi ke yi. Amma in Allah ya yarda, ɗan adam ba zai samu damar wannan ba. Kamar yadda na ce, shiriya ake nema, raɓi ki kashe. Wannan ya kai ga kasancewa iccen tsamiya ne ya hito, shiriyar ta hito ta kashe iccen tsamiya ta abin nan nashi. To ita ake nema. Na gode, a daure a jarraba wannan abun. Mu ma gashi yanzu shi za mu ɗiba, za mu haɗa mu wani ɗan uwa in Allahu ya yarda.